Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da kai a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana. Fatan mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Allah muke roƙo da ya amsa mana buƙatunmu kuma ya sa ibadan da muke karɓaɓɓiya ce. To a cikin shirin Rikicin Duniyar na wannan rana za ku je da hukumar Hizba ta ce ta shirya tsaf domin ɗaukan mataki akan mata masu fakewa da sallan dare suna zuwa yawo. Ita ma hukumar tsaro ta Vigilante ta ce a shirye take domin sa ido akan masu kwacen waya, duka dai a lokutan sallan tahajjudin. Akalla mutane 55 ne suka rasa rayukansu a sakamakon barkewar cutar sankarau a faɗin jihar Kebbi. Za ma ku ji yadda rundunar tsaro ta Operation Fansan Yamma ta yi nasarar ceto mutane akalla 101 da aka yi garkuwa da su a jihohin Zamfara da Katsina. To yayin da wasu suke darawa, wasu kokawa suke, inda 'yan bindigan suka sace shugaban kasuwar kayan miya ta Akinyele a jihar Oyo. To muna tafe da alfanun gawayi ga fata, daga bisani mu karkare shirin da nasiha kamar yadda aka saba. To waɗannan ma da wasu na nan tafe a cikin shirin Rikicin Duniyar na wannan rana. Ni ce Hajara Adam Ladan da nake gabatarwa, sai kuma yar uwa abokiyar aiki Rabi'ata Abdulrahman, wanda daga yanzu a kowane lokaci za ku iya jin muryanta domin ita bata gama shan ruwa bane, tana can tana ta fama da kunu da kosai. To za mu yaye labulen shirin ne da batun alfanun gawayi ga fata kamar yadda masana suka binciko. Mutane da dama dai kan yi amfani da gawayi wajen wanke haƙoransu, haka kuma sukan samu natsuwa a cewa yana masa aiki yadda ya kamata. Dr. Jessica, wata likitan fata ce a Los Angeles na ƙasar Amurka, ta bayyana cewa lalle gawayi na da matuƙar amfani ga lafiyar fatar jikin mutum. Ta ce duk da cewar babu wani binciken kimiyya da ya bayyana cewar gawayi magani ne ga fata, amma abin da ta sani cewar mafi akasarin magungunan fata, ko da kuwa na gyaran jiki ne, suna ɗauke da sinadarin da ake fitar da su daga gawayin. Don haka gawayi yana ɗauke da wasu sinadarai da suke taimakawa fata, ko da kuwa a lokacin da fatar ke ɗauke da wasu abubuwa ne da za su cutar da ita. To har ta ƙara da cewa babu ta yadda za a yi mai amfani da sinadarin da yake ɗauke da gawayi ko amfani da shi gawayin kanshi su kamu da cutar da za ta iya cutar da fatar ka. Ta ce sai dai ma ya taimaka wa mutum wajen samun nagartacciyar lafiya. Ta ce idan ma mutum na ɗauke da wasu ƙwayoyin cutuka a fatar jikin shi, to amfani da mai ko ruwan goge fata masu ɗauke da sinadarin gawayi za su taimaka wajen cewa wannan fatar tashi ta gyaru. To kun ji fa, fatan za a zage damtse wajen amfani da wannan gawayi. Kuma har yanzu ma akwai wani scrub da ake haɗawa. To wanda dai suke amfani da scrub, yan gayin nan dai Turawa, mata da maza, ana haɗa shi da gawayi kuma yana da matuƙar amfani ga fatan kamar yadda wannan likitan ta bayyana. Shi scrub ɗin da na sani da ake haɗa shi da gawayi na gyaran fata ne, ana buƙatan siga, Nescafe ɗin shayi dai da ake shan shayi da shi, sai lemon tsami, sai wannan gawayin naka. Gawayi akwai shi a ko'ina. Idan ka daka shi ya laushi ya lukui-lukui, sai a kawo wannan lemon tsami a matse a cikin ɗan wani ɗan roba haka dai mai murfi, sai a kawo wannan gawayi a zuba, a kawo wannan Nescafe a zuba, a kawo wannan sukari a zuba, ai ta kaɗa shi, ai ta kaɗa shi har sai ya haɗe jikin shi. To zaka ga ake shafawa a fuska, duk wani ƙurajen fuska ko kuma irin ƙonewan gefen fuskan nan da ake kiran shi da sunburn a turanci da dai sauran shi, yana matuƙar magani gaskiya. To wannan kaɗan ne, kaɗan ne daga cikin alfanun gawayi ne ma da na sani, amma kuma suna nan da yawa. To yanzu bari mu je ga Rabi'ata Abdulrahman domin ta sanar da mu labaran da take tafin mana da su.
Dakarun sashe na biyu tare da haɗin gwiwar rundunar sojin sama ta Operation Fansan Yamma sun ceto mutane 101 da aka yi garkuwa da su a wani sumame da suka gudanar a jihohin Katsina da Zamfara. Sojojin sun kuma kashe 'yan ta'adda 10 a wani artabu da suka yi a gundumar Faru da ke ƙaramar hukumar Maradun Azam. Wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi ya fitar ta ce an gudanar da ayyukan ne a ranakun 17 da 18 ga watan Maris. Sanarwar ta Ƙara da cewa an fara kai farmakin ne a jihar Katsina, inda sojojin suka kai farmaki kan wata maɓoyar 'yan ta'adda da ke babban filin Farwa da ke cikin ƙaramar hukumar Kankara, inda aka yi nasarar kashe 'yan ta'adda uku, sannan aka kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su kimanin 88. Sanarwar ta ƙara da cewa Operation Fantsama Yamma na ci gaba da jajircewa wajen tabbatar da tsaro da zaman lafiya a jihohin Katsina da Zamfara. Akalla mutane shida ne suka rasu sakamakon kwacewar wata babbar mota mai ɗauke da kayan siminti ta Dangote mai amfani da iskar gas a titin Karu da ke titin Abuja zuwa Keffi a yammacin ranar Laraba. Waɗanda suka shaida faruwar lamarin sun shaida wa BBC cewa hatsarin, wanda ya faru ne da misalin ƙarfe 7:30 na yammacin ranar Laraba, sun ce wata babbar mota ce ɗauke da kayan siminti da ke gudu na wucin kima ta shiga cikin motocin. Shaidun sun ce lamarin ya shafi motoci fiye da guda 20, inda mutane da ke motocin wasu suka tsira da ƙunar wuta, amma wasu kuma ba su kai ga labari ba. To nan ma dai akalla mutane 55 ne suka rasu sakamakon barkewar cutar sankarau a ƙananan hukumomin Jega, Gwandu, Alero, Bunza, Birnin Kebbi da ke jihar Kebbi. Hukumar lafiya ta jihar ta tabbatar da bulluwar cutar bayan gwaje-gwajen da aka yi a Abuja. Sakataren ma'aikatar lafiya ta jihar Kebbi, Dr. Nuhu Koko, ya bayyana cewa a Gwandu ne aka fi samun waɗanda suka rasu, inda mutane 25 suka rasu, sai Jega da ke da mutane 16, sannan Alejo da ke da mutane 14 suka mutu. Yawancin waɗanda suka rasu sun ɗauka cewa zazzaɓin cizon sauro ne ke damun su, wanda hakan yasa ba za su iya garzaya zuwa asibiti ba da wuri. Sai dai duk da hakan ba a rufe makaranta ba. Amma an mayar da asibitin jami'ar cibiyar killace marasa lafiya. Dr. Koko ya yi gargaɗi kan shan magani ba tare da izinin likita ba da jinkirta zuwa asibiti, inda ya ce hakan na ƙara yawan mace-mace. Gwamnatin jihar ta fitar da naira miliyan 30 don ɗaukar matakan gaggawa, ciki har da raba magunguna, alluran rigakafi da kuma wayar da kan jama'a.
To madalla da ke Rabi'atu da wannan labarai. Kuma a cikin labaran gaskiya akwai waɗanda suka yi matuƙar ɗaukan hankali na, sai dai mu ce ko kuma sai dai mu fatan Allah ya ƙara tsare mu a wannan wata na Ramadana, kuma Allah muke roƙo ya ci gaba da shiga tsakanin nagari da mugu, su kuma jami'an tsaro Allah muke fata ya ci gaba da ba su ƙwarin gwiwa gudanar da ayyukan da ya kamata. To idan muka dawo nan Kano, hukumar Hizba ta bayyana cewa sun shirya tsab domin ɗaukar mataki ga duk wata mace da ta yi amfani da fita sallan tahajjud ta tsaya da saurayi ko aikata wani abu wanda ya kauce wa shari'ar Islama. Jawabin hakan ya fito ne ta bakin kakakin hukumar Hizbar ɓangaren mata, Dr. Khadija Sagir Suleiman, a zantawarta da Amasko Radio.
Babu shakka a kullum muna ta gaya mata cewa ku zauna a ɗakunan ku ku sallah ya fi alkhairi a bakin manzo sallallahu alaihi wa sallam. Amma tunda ya fara faɗa cewa la tamna'u ima Allahi masajid, ma'ana kada a hana wayannan mata zuwa masallaci, to ya kamata mace ta shiga ta addini ta kuma rufe dukkanin jikinta, ta yi wa kanta hijabi fiye da wanda take yi na fita, domin za ta fuskanci ɗakin Allah ne, kar ta haɗu da maza a hanya ko su ganta ko su ji ƙanshin turarenta. Mace ta tafi a cikin halin kunya da nutsuwa da kamewa, kuma ta shiga masallaci ta yi wannan sallah da ta kawo ta, Allah tabaraka wa ta'ala zai kula da abin da ta yi ya bata lada. Amma mu sani yin wasu shiga ta banza ko a sako wata a sunan after dress, amma kuma ka ganta kamar a tsirara ma ake, ko kuma ka ga an zo masallaci ana ta chatting, an ɗauko waya ana ta hahaskawa, ana ciye-ciye, wasu ma marasa kunnen ƙashi sai ko masu kunnen ƙashin sai ka gansu sun zo masallaci suna zance a harabar masallaci da samarinsu, ko mace ta ja gefe kaga tana bidiyo call tana haskawa ƴar uwarta da ta tafi umara, ko tana gida gani a masallaci, ga mu a waje kaza, gashi can kuma ana sallah. Babu shakka wannan a hali na rashin kamun kai hukumar Hizba ba za ta amince da shi ba. Akwai dakarunmu suna nan suna yawo a masallatai, musamman mata ma mun sa suna yawo a masallatai suna yi wa matan da suka kauce nasiha, wadda ta yi abin da yake ya ma fi ƙarfin ai mata nasiha, to in kunne ya ƙi ji ba zai jiki ba zai ƙi gani ba. Saboda haka za hukumar Hizba za ta ɗauki mataki ƙwarai akan matan da suke zuwa haraba da niyyar wani fasadi, don wasu 'yan mata suka ga kamar ma sun tafi neman a samari ne wajen, sai a sheƙa kwalliya a je haraba a dinga strangling inda mazan suke, maimakon a ganki kin yi sallah kin ɗau da duma ki sum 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 kin wuce kin fita kin koma gida, Allah yana mai shi miki albarka. Amma sai ki je a feso turare, a riƙo waya, a dinga yin wasu maganganu na sautuka Wanda za su ja hankalin mazaje. Babu shakka hukumar Hizba ba za ta yarda da wannan ba. Ina jan hankali ƙwarai da gaske ga ku 'ya'yana, ku kiyaye, ku shigar mutunci, ku je masallaci ku bauta wa Allah.
To da fatan za a kiyaye, kuma sannan iyaye su ma za su taka muhimmiyar rawa wajen ganin cewa idan 'ya'yayen nasu sun fita sun san cewa eh, da gaske masallacin suka isa. Kuma sannan mu ji tsoron Allah, wannan wata ne, ko kuma in ce ma wannan kwanaki ne na ibada, wanda a kwanakin har mun ci kwana ɗaya, kusan yanzu saura kwana 8 zance. To da fatan za a dage a nemi duniya da lahira. To ita ma dai hukumar tsaro ta Vigilante ta ce ta shirya tsaf domin ba da tsaro a lokutan da ake gudanar da sallan tahajjudi, musamman ma ga samari masu kwacen waya. Bari mu je mu ji abin da take cewa.
Sunana Kamalu Jibrin Adam Musudawa, kakakin rundunar tsaron Bijilanti ta jihar Kano. Babban kwamandan Bijilanti na jihar Kano, Ambasada Alhaji Shehu Muhammad Rabiu, yana ƙara sanar da al'umma cewa musamman wanda suke fita salloli na tahajjud da ake yi a cikin wannan wata mai albarka, cewar a ci gaba da sanar da jami'an bijilanti a lungu da saƙo na dukkan wani abu da ake ganin zai zama barazana, musamman yanayi da ake shiga a wasu lokuta a baya na matasa ɓata gari da suke barazanar karɓewa mata wayoyi da kuma tare hanya don karɓewa mutane wasu abubuwa na amfani. To wannan babban kwamandan bijilanti na jihar Kano yana ƙara sanar da al'umma cewa a ci gaba da kawo rahotanni da duk wani bayani wanda wannan bayanin zai taimaka gurin magance irin wannan abubuwan da suke faruwa a lungu da saƙo da ke faɗin jihar Kano, musamman wanda suke fita salloli da iyalansu. Yana da matuƙar muhimmanci su sanar da jami'an bijilanti, duk da kasancewar babban kwamandan bijilanti, Ambasada Shehu Muhammad Rabiu, ya yi tanadi na musamman na jami'an bijilanti kamar yadda aka saba a kowace shekara a kowace ƙaramar hukuma, musamman ƙananan hukumomi na cikin gari. An yi tanadi jami'ai a manyan masallatai da guraren da ake wannan salloli na tsakiyar dare domin taimakawa masu ibada yadda za su yi salloli a cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Kuma muna ƙara kira ga mutane, idan za su bar gidajensu, to da a tabbatar in an fito an kulle gidajen, kuma an samar da wani yanayi wanda zai ba da wani kyakkyawan bayani na abubuwan da za su faru ko abubuwan da in ma sun faru a gane ta ya aka suka faru. Wannan shine babban kiran da babban kwamandan bijilanti na jihar Kano yake yi, Ambasada Alhaji Shehu Muhammad Rabiu. Muna roƙon Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya zaunar da jihar mu lafiya da ƙasar mu baki ɗaya.
To madalla, sai dai mu ce Allah ya ƙara muku ƙarin gwiwa da ci gaba da yin aikin Allah waɗannan hukumomi, domin kuna taka muhimmiyar rawa ƙwarai da gaske. To mai sauraro, kada dai ka sha'afa, kana sauraron shirin Rikicin Duniya ne kai tsaye daga nan Ammasco Radio mai yaɗa shirye-shiryenta akan mita 90.7 a zango na FM. Za a iya sauraron mu a duk inda ake a gurbin mu na intanet www.amascoradio.ng ko kuma a manhajojin nan na Radio Garden da Zeno har ma da Tune duka dai a Ammasco Radio. Kafin shirin ya ɗora, bari mu karɓi wannan sako. Daga zarar mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Shin idan kamfani ya gama sarrafa abin buƙata, to shi kuma me yake buƙata don adanawa da alkinta shi ga masu buƙata?
Abin alkintawa mana.
Don kiyaye kayan da aka sarrafa daga abin da ba a buƙata, me ake buƙata?
Kwali mana, kwali ne abin buƙata.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To shin idan manyan kamfanoni matsakaita da masu yin kayan masarufi a ƙananan masana'antu ko kuma manyan restaurant masu yin pizza da sauran masu amfani da kwali wajen abubuwan da suke yi suna buƙatar ingantaccen kwali, me za su buƙata?
Neme mu a Parkmate Industries Limited.
Za su yi maka dukkanin irin nau'in ingantacce kuma ƙayataccen kwalin da kake buƙata.
Kamar irin su 2 ply, 3 ply, 5 ply, B flute, C flute, D flute, E flute.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Barde Road kusa da Polo Club Kano, ko a neme mu akan 09067635925.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To wannan kenan, barkamu da dawowa a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana, wanda masu iya magana ke masa lakabi da mai rai ake yin sa. Ni ce Hajara Adam Ladan yar mutan Ajumawa da ke gabatar da shirin a daidai wannan lokaci. To nan ma dai hukumar kashe gobara ta ƙasa reshen jihar Kano ta bayyana wani rahoton tashin gobara a garin Dakata da ya faru. Ta ce ta sami kiran gaggawa ne tun da misalin ƙarfe 5 da mintuna 42 kenan, kuma sun isa gurin da misalin ƙarfe 5 da mintuna 46, kuma cikin yardan Ubangiji dai an samu nasarar kashe wannan gobara. Sai dai hukumar ta bayyana cewa ba a samu asarar rai ba sanadiyar wannan gobara. Ga dai ƙarin bayani daga bakin su.
A madadin PRO, ni FS Kabir Isa Jafaru, a yau Laraba 7 ga watan uku na 2025, misalin ƙarfe 5 Da 42, Malam Muhammad ya sanar da faruwar ibtila'in tashin gobara a Dakata daura da Fatima Bread. Jami'an mutum fita zuwa gurin da misalin ƙarfe 5:43, sun kuma isa da misalin ƙarfe 5:46. Da zuwan su tarar da gurin ne mai faɗin kafa 3,000, tsawo ma haka, wanda ana amfani da gurin a matsayin kwalema. Wasu daga cikin injina riƙa roba da janareto mai suna Mai Kano duk sun ƙone. Jami'anmu sun samu nasarar kashe wutar tare da tseratar da dukiyoyi. Mun yi amfani da motoci guda biyar na kashe gobara daga ofisoshinmu daban-daban.
To da fatan za a ci gaba da kiyayewa, kuma Allah muke roƙo da ya ci gaba da tsare mana rayukanmu da dukiyoyinmu. To yanzu kuma sai batun tallafi, inda ƙaramar hukumar Dala ta ƙaddamar da rabon tallafin shinkafanta 2,500 wanda gidauniyar Aliko Dangote ta bayar domin tallafa al'umma a wannan wata mai albarka. An dai gudanar da rabon ne a cibiyar addinin Musulunci ta Hizba. Yayin rabon, shugaban ƙaramar hukumar Dala Alhaji Siraja Imam ya bayyana cewa kwamitin rabon na nan a wurin, kuma sun zauna sun tsara yadda rabon zai gudana, inda ya kara da cewa gidauniyar ta Dangote ta riga ta raba kayan, sai dai za su duba yadda za su kara wasu daga cikin waɗanda suka samu tallafin domin inganta rabon. To ya lissafo waɗanda za su amfana da tallafin, wanda suka haɗar da mutanen da ke da buƙata ta musamman, da suka haɗar da kutare da guragu, makafi, jami'an tsaro, ƙungiyoyin ma'aikata da dai sauran mabukata. Ga dai abin da yake cewa.
Duk wanda ya ga an bashi haka jerin tun daga can Dangote su ne suka ce a bashi kaza, a bashi kaza, a bashi kaza. Illa iyaka a wani wuri mun ga dan ya kamata mu dan yi kwaskwarima ko mun yi a cikin namu mun ƙara wayansu. So ina so amfani da wannan damar ga waɗanda Allah ya kaddara suka samu, sai su yi wa Allah godiya, wanda kuma ba su samu ba shi ma su gode masa, wata ran za su samu. Ya yi amfani da Hizba a shekarar da ta gabata, yanzu ma ya yi amfani da Hizba a wannan shekarar da muke ciki. Wataƙila za ku ji daɗi ku ga cewa ya zaɓe ku. A ƙalubale ne, amana ce ya ɗora mu. Inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha. So ku aka ce ku je ku raba wayannan abun zuwa ga mutane. Waɗanda duk aka babba su nasu, aka ce guragu an ba su 30, makafi an ba su 30, suwaye an ba su 30. To wannan su an fasale musu a takarda. Sauran mutane kuma da aka jibinta ku raba musu, ku raba musu. Kuma 'yan Hizba akwai taku ta kanku wadda in kun ɗauka kun ci, wannan ba laifi kuka yi ba. Saboda haka muna gode Aliko Dangote da Allah ya kaddara jihar mu ɗaya da mu da shi. Ɗan Kano ne, mu 'yan Kano ne. Kuma bugu da ƙari a ƙaramar hukumar mu ta Dala yake. Muna addu'ar Ubangiji Allah ya ƙara masa arzikinsa. Aliko Dangote Allah ya kare shi daga fitinannun fitinannu masu son su kai shi ƙasa, Allah kare sa kai ya ba su dama. Muna roƙon Allah ya ji kan kakansa Alhaji Sunusi Ɗan Tata. Hajiya Mariya Allah ya sa rakiya ta tsaye shi da ita cikin fahimta. Allah kuma ya ƙara mata lafiya. Sauran 'yan uwansa da iyayensa irin su Alhaji Amin Ɗan Tata, muna roƙon Allah ya ƙara musu lafiya da albarka.
To daga cikin waɗanda suka halarci rabon akwai wakilin hakimin Dala, wakilin hakimin Gobirawa, wakilin Fuskar Arewa Malam Faruku, sai shugaban sashen jin daɗi da walwalan al'umma yankin, masu bawa shugaban shawara da jami'an Hizba. To anan sai dai mu ce Allah ya ci gaba da sawa a mizani, kuma da fatan za mu ci gaba da taimakawa mabukata, musamman ma wanda ba su da shi. Karka ce wai dole sai ya ishe ka ya wadace ka yadda kake so zaka bayar. Ko ɗanya ka samu kai, in dai yayi maka ka samu ka bayar, sai ka ga wanda ka bayar ɗin nan shine naka. Kuma da fatan Allah ya ci gaba da bamu ikon taimakawa mabukatan. To yanzu idan muka leƙa jihar Oyo, wasu 'yan bindiga sun kai hari a kasuwar kayan miya ta Akinyele kusa da Ibadan, babban birnin jihar Oyo ɗin dai, inda suka sace shugaban kasuwar Alhaji Usman Yako. To bayanai dai da aka samu daga kafofin yada labarai sun bayyana cewa shugabannin kasuwar sun nuna cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 7 na dare, jim kaɗan baya da aka idar da sallan magariba. Mataimakin shugaban kasuwar Alhaji Abdulaziz Abdulwasiu Dan Kashi ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce sun tilasta wa shugaban kasuwar Alhaji Usman Yako ne ya fito daga motarsa, da suka kuma tafi da shi a cikin motarsu. Shi ma wani dan kwamitin kasuwar Alhaji Abubakar Garba Karaye ya ce bayan sun idar da sallan magariba ne a babban masallacin kasuwa sai suka ji karar harbe-harbe. Ya ce lokacin da suka leko sai suka ga wasu mutane suna harbi a kusa da motar shugaban kasuwar. Bayan sun gama sai suka ɗauke shi suka tafi da shi a cikin motar shi, sun kuma bar tasa motar a kasuwar da harbin bindiga a jikinta. To shugabannin kasuwan dai sun ce ba a taɓa samun irin wannan harin ba tun bayan kafuwar kasuwar shekaru 4 da suka gabata. Sai dai kafin wanzuwar kasuwar an yi ta samun rahoton wasu mutane da ake zargi suna ɓoyewa a cikin dazukan da ke kewaye da kasuwar. Har yanzu dai ba a samu jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Oyo ba, domin ko an ta kiran shi ma ta wayan tarho amma bai samu damar ɗauka ba. To Allah ya kyauta, da fatan kuma Allah muke roƙo ya ci gaba da tsare mana.
Mana rayukanmu da dukiyoyinmu, shi kuma wannan bawan Allah, Allah ya bayyana shi albarkacin wannan wata na Ramadana.
Ga kamfanin kwali.
Parkmate.
Kawo mu ma kwali.
Parkmate.
Kayan kamfani in an yi su
gatan siye kwali.
Kyawun kayan masarufi bai armashi ba kwali. Kayan kamfani ingantattu gatan su dai kwali. Wannan haka yake. Kama kalashe maciya mai kyau gatan siye kwali fiza.
Gatan siye kwali.
Taliya.
Gatan siye kwali.
Tare.
Gatan siye kwali.
Sabulu.
Cikar sirri ne kwali.
To ga katafaren kamfani da ke sarrafo kwali.
Wanne ne?
Parkmate Industries Limited ga kamfanin kwali.
Kenan.
Ku ne kuke kayan masarufi, mu ko muna kwali. Faɗo sayis ɗin da kake so mu ƙero shi mai kwari. Two ply, three ply, five ply.
Zami shi mai kwari.
B flute, C flute.
Zami shi mai kwari.
D flute, E flute.
Zami shi mai kwari.
Kera sarrafa in za ya fito.
Kawo mu ma kwali.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Budget Road kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Gatan siye kwali.
To da haka ne shirin Rikicin Duniya na wannan rana dai ya kammalu, sai dai a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Amasko Radio da ita Rabi'ata Abdulrahman da muka kasance da ita, sai kuma waɗanda suka tallafa wajen kammaluwan shirin, Musa Zangina Adam, sai kuma Muhammad Nasir Zangina Rimin Kebe, sai Bashir Idris Ungwaggo da kuma jagoran shirin a har kullum Mustapha Bin Adam. Ni Hajara Adam Ladan yar mutan Ajuma da na gabatar nake cewa mi.